Ya bayar da duke Na darbiha wa dab'iha da kuma ture ta.
ودفعها. وقيل هذا كله كان قبل نبوته.
An ce To wasu sun ce wai ainihin bai zama annabin Allah ba, kuma a zama annabi ba, ana magana kan isman annabawa ne.
نعم، وقد ذكر بعضهم ما زال النساء يملن إلى يوسف ميل الشهوة.
Sashin su ya ce Mata ba su gushe ba suna ta kara kaina na sha'awa, ya za a yi ai wa qala niswatu bil madinati imra'atul aziz turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna lanariha fi dalalin mubin. Ko falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaki'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan wa qalat ukhruj alayhin. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا إلا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه. Ai magana ya ƙare. Fazalikunna allazi, kamar da ta so ta haƙura da suka zo sai suka yi mata barbara. A ashe ba ita kaɗai ba ne, duk wanda ya gashi ba ashe zai ce a fazalikunna allazi lumtunni fihi. Shine annan ne hatta ya tsawa wala qatara wa nafsi fasta'sa wala in lam yaf'al ma amuruhu, to zai gaya musu. Mata ba su kushe ba suna sha'awa zuwa ga janibin Annabi Yusufu hatta naba'ahu Allah, har sai da zama annabin Allah.
فألقى عليه هيبة النبوة.
Sai Allah ya jefa masa haiba na annabta wacce take kariya ga barin komi. Amma ala ayyi hal, maganganun malamai na da yawa cewa har ya zama annabin Allah bai rabu da wannan damuwan ba, domin cewa da mutasawwifun suke yi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai da ya je ya ga Annabi Yusuf a sama, ai ya faɗa cewa da ya ga Annabi Yusuf sai ya ce izan da gan shi ko iya sha'ara da husni, an ba shi kamar rabi ko wani abu ne da kyau, ma'ana manzo Allah ya fi shi kyau. To me yasa shi manzo Allah bai samu wannan damuwan ba? Tun da kyau ne ya kwashi mata ko ya annabi shi bai samu wannan ba? Don shi manzo Allah an rufe soyayyar shi da jamala, shi ko na Annabi Yusuf jalala ne. Mutane ne guda biyu, kowa na son shan ruwan zafi na shayi. Wannan da ya zo ruwa ana sauke shi ya tafasa ɗaɗɗaɗɗan sai ya ɗauka ya sa a kaga zai zubar. Wannan da ya zo da zafi na sanyin ke so, amma sai ya ɗan ɗibi ruwa ya ɗan saka ɗan kaga zai sha shayi shi lafiya. To na Annabi Yusuf jalala ne, zafin ne kawai shi yasa mata suke ci. Don Allah ko an rufe shi da jamala, wato an ɗan rufe ta, in ka gan shi maimakon ya ɗauki hankalinka, son shi za ka yi da kuma kawai ka bi shi. Ba wai a nan malamai sun warware wannan magana cewa shi Annabi Yusufu a hakan ya same shi kan ya samu annabta ne. Bayan ya samu can an rufe wannan, mata sun je da damuwa da shi.
نعم، فشغلت هيبته كل من رآه.
Eh, shi yasa kyan shi sai ya shagaltar da duk wanda ya gan shi a husni a gaba da kansa. Alhamdulillah, sai mu fara a saboda lokaci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, a roƙa mana Allah gafara cikin abin da muka faɗa da son zuciya ko abin da muka faɗa ba daidai ba. A roƙa mana Allah ya sa abin da muka faɗa daidai kuma kai dace da abin da koyarwar da aka yi mana da abin da mai littafi ya rubuta, kuma daidai da abin da Allah ya rubuta. Barkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muka ga wannan wata lafiya, Allah ya sa mu ƙarshen sa lafiya. Duk inda aka yi karance-karance wanda kusan mafi yawa an ɗaure har zuwa kuma baɗi, Allah ya karɓi abin da aka yi na ibadu da azumomi da sadakoki da lafiya duka, kowa da irin abin da Allah ya hore masa da shi, da kowa da irin himman da abin da yake da himma a kai, Allah ya karɓa mana. Allah kuma ya saka wa mutakaddimi da alkhairi. Abinda suka shuka na alkhairi, Allah ya kai musu ladansa. Abinda suka yi sura da sada su kuskure irin nasu tsakanin su da Allah, Allah ya yafe musu. Addu'o'i da salihan bayan Allah suka musu, Allah ya kai ladan gare su. Allah ya gafarta mu iyaye mu baki ɗaya da duk wanda mahaifinsa ko mahaifiyarsa suka rasu, Allah ya gafarta musu. Kowa da bukatarsa a wannan wurin, Allah Tabaraka wa ta'ala muna roƙonsa da gafararsa da rahamarsa a wannan wata da yake yin wato kyautar falala da kyautar rahama da kyautar gafara ta kowane ɓangare, Allah ya sa mu cikin wanda suka samu. Allah ya azurta mu da yardar Allah wanda babu fushi a bayansa.
Amin.
Allah ya azurta mu da wadata wanda babu talauci a bayansa.
Amin.
Allah ya azurta mu da ilimi wanda babu mantuwa babu jahilci a bayansa.
Amin.
Allah ya azurta mu da yardarsa wanda babu fushi a bayansa.
Amin.
Don albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa da abin da yake nema don sauran da ke cikin wannan littafin musamman ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka soyayya da Annabi Muhammad. Allah mun roƙi don alfarma Annabi a wurin, don matsayin Annabi a wurin Allah. Ba wani mai alfarma, ba wani mai matsayi a wurin irin Annabi Muhammad. Allah mun sa Annabi a gaba, ya Rasulullah, mun sa ka a gaba.